Ga mu a garin Bichi Local Government. Mun taho da NGO na WIFCO, ma'ana Worldwide Initiative for Community Development and Global Health Care, WIFCO. Muna garin Bichi, mun zo an tara mata da za a ba kayan tallafi. Wannan NGO ya shahara sosai wajen tallafawa mata, musamman mata iyaye. Kun gan su dai da yaransu kowacce, musamman masu shayarwa da masu renon yara, wajen ba su kayan abinci. Shine a wannan kwalin wanda za a gargajiyance za ki dafa madadin su Cerelac da ake na bature na gwangwani ko sauran kayan abincin Turawa dai. To a gargajiyance mu ma ga wannan NGO na WIFCO da ya ƙirƙiro wannan a gargajiyance, a talauce za ki iya ba ɗanki da zai kumari in kika dafa kika dama kamar kunu. Kika dama kina ba ɗanki ko mai cutar kwashiorkor ko mai wani cuta ko ma baya cuta dai, ɗanki in kika ba shi, alhamdulillah, tabbas ɗanki zai kumari, ya ƙiba, ya ɓulɓul da abincinmu na gargajiya. A ciki akwai na ga gero da na buɗa, akwai gyaɗa tamu ta gargajiya, akwai wani ganye ban dai san sunayensu ba. Amma da Allah kun gane dai, ku dai fahimta cewa muna ci gaba mu ma a gargajiyance, a al'adance. Saboda ba kowa ke da kuɗin da zai sayi Cerelac ba ko wani abincin gwangwani ba. Ba kowa ke da wannan halin ba. To a gargajiyance, to ga shi wannan NGO na WIFCO ya ƙirƙiro irin wannan, kuma za a koya musu yadda za su dama in suka je gida su tafasa ruwan zafi su dama shi. Ni ina ɗaya daga cikin ambassador na wannan NGO WIFCO wanda Hajiya Sanata Baraka Sani ta ƙirƙire shi. Ita ce CEO, Chief Executive Officer ta wannan NGO ɗin. Ga ta can da dogon hijabi, blue, doguwar riga mai hijab. Yawwa, to ga matan nan kuna ganin su, kowacce da yaronta a hannunta. Kowacce da yaronta a hannunta. Alhamdulillah. Kowacce da yaronta daga ƙauyuka. Duk sun tattaho daga ƙauyuka, ga su nan. Su abinci ne na yara, na masu goyo ko yayayin yara. Shi ne abin da aka kawo musu kyauta halak malak. Yawwa, kyauta halal malak. Wannan shi ne irin ci gaba da aka samu nan gaba. A daina dogaro da kayan bature, saboda sai mai hali zai iya siyan kayan bature na gwangwani. Ga Hajiya Baraka Sani, Sanata Baraka, da ita ce shugabar wannan NGO, ma'ana wannan ƙungiya ta WIFCO. Ga shi nan dai kun ga komai ciki da bai da takardunsu. Ga su nan. Alhamdulillahi, an yi labeling kwalayen da kayan abincin ke ciki. Kuma sai an gama an tanadi envelope da za a ba su kuɗin babur ɗin da ya kawo su daga ƙauyukansu zuwa cikin garin Bichi. Za su ɗaɗɗau, kowacce za a ba ta kwalinta guda ɗaya. Kowacce kwalinta ɗaya za ta ɗauka. Mai babur ya kai ta ƙauyenta da ta baro ta taho nan cikin birnin garin Bichi. Da yake da yawansu daga cikin ƙauyukan suka taho, wasu kuma na cikin garin Bichi. Da fatan dai duk kun gane bayanin da na yi. Ƙungiyar WIFCO gaskiya ita ta fi mai da hankali, ta fi mai da hankali akan mata masu shayarwa, kuma kowacce da ɗanta. Kowacce kuka gani ga ta nan da ɗanta a gabanta. To kuma ko ɗanki na da lafiya, duk irin wannan abun da aka zo da shi, kayan tagomashi na kwalin nan, ko ɗanki na da lafiya zai iya sha, sai daɗa kumari, ya daɗa ƙarin ƙarfi. Eh, na dai gaya muku yanayin abincin da ke ciki dama, kamar a ce Cerelac ɗin gwangwani. Yawanci shigen haka ne, amma na Hausa na gargajiya. Shi ne a koya musu dabarun ko da wannan ya ƙare da za a ba su kyauta halal malak, ko da ya ƙare, to za ki iya samun gyaɗarki a inda kike da geronki da wasu sinadarai da na gani a ciki na wasu ganyayyaki. A'a, riƙe shi, riƙe shi, riƙe shi. Nauyin ne yayi yawa. Eh, nauyin ne yayi yawa. Sai dai a rarrage.
Ai kayan da yawa a ciki, har da su turmin atamfa na buɗa na gani, da dai kayan alatu iri-iri. Godiya ta musamman ga ƙungiyar WIFCO. Ga ta nan WIFCO. WIFCO shine Worldwide Initiative for Community Development and Global Healthcare. WIFCO. Ga su nan. NGO ne mai zaman kansa mai tallafa wa iyaye da kayan da 'ya'yansu za su ci, kuma a koya musu yadda ake damawar. Saboda haɗe-haɗe ne da yawa a ciki. Kyauta halak malak, har da turmin atamfa a kowane kwali da na buɗa. Ɗazu na gani da turmin atamfa ga Sanata Baraka Sani nan da hijabi blue, purple, okay, blue ne layi-layi da ratsin fari. To, ga jama'a nan ma'aikata duka. Gashi nan dai kun ga mu mun zo. Mutane fa kowa da irin nashi ƙoƙarin da yake a nashi NGO ɗin. Duk dai a tallafa wa juna, a tallafi tausaya wa mata, musamman mata da yara. Mace abar tausayi ce a ko'ina take. Ba ƙarfin mace ɗaya da namiji ba. Shi yasa komai za ku ga idan muna yi za mu fi mai da hankali kan mata, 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 mata. Mace uwa ce, ba ƙarfin ta ɗaya da ɗa namiji ba. Irin juriya da wahala da ɗa namiji zai shiga ya tafi duniya ya nema, mace ba za ta iya ba. Shi yasa a koyaushe ake so a dinga tallafa wa mace, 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 komai ƙanƙantarta kuma komai tsufanta. Mace abar tausayi ce.
Daga mun fara kan ku mammatse kan
Social distance ba? Eh, a ba da tazara, social distance.
An riga an ƙa'idar ma wannan aikin, sai an yi wannan zaman.
Insha Allah. To ga shi nan ana jawabi dai kuna gani. Ubangiji ya ƙara wa jama'a ƙarfin gwiwa na taimakawa mata da yara, a kowacce da ɗanta da 'yarta.
Za ki ɗauko yarinya har unguwa. An ce kin ɗauko ruwa kin yi haka da kai. Haka ne?
Inda ka je ana samun fiya
Ok, tun da inda kika je ana samun, to nan ba fiya wata.
Bane ba, shi yasa.
To ki tashi ki samo mata kafin su je su dawo.
Gaskiya in tana son ruwa a bata. Tunda ba ma yanzu za a fara program, sai mun je.
To zauna, zauna, a'a ba.
Sai mun je mun yi gaisuwa wajen mai gari. In muka yi gaisuwa wajen mai gari da DPO na gari, sai mu dawo kuma a ci gaba da program. Na rarraba, a fara koya musu yadda za su yi amfani da kayan da ke ciki, sai kuma a rarraba musu shi kyauta. In Allah ya yarda, ɗazu na buɗe. To, ina gama wasu yunwa fa suke ji. Ba ku yi musu ɗan tanadin abinci ba, ba ku san za ku daɗe ba. Su ba. Ok, kafin a raba ko? To sai dai da yake za mu je gaida masu gari. Ka zo garin mutum, ya kamata ka je kai gaisuwar ban girma. Haka ake. To za mu je gaida masu gari. Muka dawo sai a ci abinci, ashe an yi tanadin abinci. To yaro, ga ruwa nan fiye wata sai a bashi ashe ma. Ina yaron da yake kuka? Ga fiye wata can, ni ban ma lura ba, a bashi. Yawwa, an bata. An baki ruwan? Shi kenan ma. Ta sha ruwan? To alhamdulillah. Sai mun je mun dawo za a raba abinci ma insha Allah. Yanzu za mu je mu dawo. Ba za mu daɗe ba. Haka dai, haka dai, haka dai. Duk wanda Allah ya horewa yana ƙoƙarin buɗe ƙungiya da zai tallafa wa na ƙasa. Kowa Allah ya hore wa ɗari da kwabansa daidai gwargwado da kuma taimakon wasu manya, in Allah ya yarda ana ƙoƙari ana tallafa wa na ƙasa. Shi ne samun ladan, shi ne rabonka na can da nan da can in Allah da duk wanda yake taimakon wani Allah zai taimake shi. Duk mai taimakon wani ko ba yawa, ko ba yawa Allah zai taimake shi insha Allahu. To ga su nan dai kuna ganin jama'ar da muka tara. Allah ya ba mu lada. Allah ya ba kowa lada.
Ku ɗauko ruwa ku rarraba musu ruwa mana.
Eh, yanzu ina zuwa, fita ma za mu
To kuna dai gani dai.
Ya da biskit aka kawo yara. A abu yayi kyau fa. Ye. Kafin a zo a yi wasko an jima. Ga ruwa nan a rarraba musu, ga biskit nan. Na yara ne fa, kar fa a cinye, manya su cinye. Biskit ɗin yara za a ba dan Allah. Kar a cinye. Barka dai. Barka dai. Na yara ne, na yara ne, kar manya su cinye. Da ba mu yadda ba, 'yan yara za a ba ɗan biskit ɗinsu. Yara za a ba biskit ɗinsu. Mai kukan nan, miƙa mai biskit ɗin nan.
Bashi shi ya kamata a fara bashi.
Eh mana, ai za ta je gurin za ta kai mishi. To ba shi ke, ba shi biskit ɗin. Yawwa, kin ga yayi shiru? Ya yi shiru. Ya ga biskit, ya yi shiru. Kin ga yayi shiru ya ga biskit. A'a, yara manyan gobe kenan. To, ga mu dai, kar ku manta fa garin Bichi muke. Cikin ƙwaryar tsakiyar garin Bichi Local Government da ke jihar Kano. Mun zo ana ta hidimar abin arziki. Ana abin arziki, an tara mata iyaye. Mata iyayen gida.
Mabukata kuma.
Eh.
Wanda ya dace a ba.
Eh mana, wanda ya dace a tallafa ko ba yawa. Albarka ake nema. Ko? Amma ba da ke muka taho ba.
Muna tawagan momi.
Ok, to ban ganki ba lokacin da muka taho. Motar ku daban ai. Eh, shi yasa. To, kin ga yara sun yi shiru sun ga biskit. Sun yi shiru sun ga biskit.
Ni dai tawa kuka take.
Ya ta yi bacci, an baki? Ki ajiye mata?
A'a. A jaririya ce wallahi.
Oh, ba za ta iya ci ba. To, uwarta in ta ci ai ta sha a nono ko?
Ai shi ne. Ai ba ba.
Kuma kin rufe ta ruf. Kin rufe ta ruf. Ko iska ta sha iska. Na'am? In ta ci ai sai ta sha a mama. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Da sa an zo a sa'a mu yi lafiya mu gama lafiya.
Ba ba ta ba ko? Ba shi a hannunki ba. To ga shi ma an bashi wani.
Ga ita waccan ta ce za ta sha. Ya kawo guda ɗaya. Ga ta can. Ga shi na karɓo miki ki sha, sai jaririn ya sha a nono. Ba haka ake cewa ba?
Na gode.
Eh, in kika ci jariri, ai jarirai ne. Ga su can. Ita jariri na gani a bayanta, ai ba zai iya ci. Oh, mace ce ko? To in kika ci sai ta sha a nono ko? In ji masu magana. Ga ta nan ma bata fara cin biskit ba wannan kan. To in kika ci za ta sha nono ta sha a ciki. A'a, yayi ma haka. Kai, Allah sarki. Allah ya biya mu da alkhairi. Duk masu taimako Allah ya taimake su. Duk masu taimako Allah ya taimake su. To na gaji, zan zauna kuma kan kujera. Ni dai za mu fita ko? To sai mun tafi, ga mu za mu tafi wajen DPO da mai gari. Mu gaida su ne musu gaisuwar ban girma. Shi nan? Insha Allah to. Za mu je mu dawo mu tadda su a ci gaba da gashi. Insha Allah. Za mu je di gurin DPO da mai gari. Ya Allah, wayo Allah na wa barka.
A ku zo da ku za a ku shiga bayan Hilux. Sai dai baya fa dan ta cika in kuna da wata kuma ku biyo.
Ban iya rufe ƙofar ba ma, ban iya rufe ta ba ma.
Ina mai bidiyo ku ku jira. Masu kyamara kawai za su bi mu.
Su dai fa zama za su yi.
Ke Safiya, ku je ku zauna.
Hajiya Safiya na ce su je su zauna.
Ku je ku zauna, to sai mun dawo.
Insha Masha Allah, alhamdulillah.
Na ce su zauna.